Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 21. Tana gama faɗin hakan ta fice daga cikin ɗakin, ta bani da sakin wani gigitaccen kuka mai raunana zuciyar mai saurare. Ban gushe ina yi ba Amira ta shigo ta dinga rarrashi na. Na amshi wayarta na soma karatun Ƙur'ani, sai da dare ya raba kana na ajiye, na yi doguwar addu'a na shafa. A nan wajen bacci ya nasarar ɗauka ta, sai dai ban yi nisa ba na farka a zabure. Lafiya? Amira ta jefo min tambaya cikin damuwa da ta bayyana a cikin furucinta. Maimakon na bata amsa sai kawai na fashe da kuka. Amira, anya ba hauka cewa zan yi ba kuwa? Cikin sanyin murya ta soma cewa babu abin da zai faru da ke insha Allah. Ta jawo ledar kayan da Mansur ya kawo, ta fito da kayan ciki. Kayan marmari ne, sai kuma wasu manyan cakuleti masu sanyi, sai kuma lemukan gora har kala 5. Ta matsa min akan sai na ci wani abu. Ba da raina ya so ba na sha lemon da wasu daga cikin kayan marmarin. Washe garin rana a Islamiyya, Malam Suleiman ya aiko aka kira ni. Ya zauna da ni ya dinga min nasiha tare da bani wasu shawarwari. Ban iya dorewa ba sai da na zubar da ƙwalla. Ko da na fito daga wajen Malam Suleiman lokacin har an tashi, ban ga Sarauda da Ammi ba, dan dama sun ce daga Islamiyya wajen ɗinki suka nufa, za su je su karɓo ɗinkin ankon walima. A hankali nake tafiya kamar wacce take jin tsoron taka ƙasa. Na fito daga cikin Islamiyya, zan tsallaka titi na ji an kira sunana, na waiga da sauri. Ya Alasan, na furta kalma cikin mamaki, dan bai yi tsammanin ganinsa a wannan lokacin ba. Da sauri na iso inda yake tsaye a jikin mashin ɗinsa tare da wani abokinsa da tun ina tawowa idanunsa yake kaina, har na iso wajen baki na ɗauke da sallama. Suka haɗa baki wajen amsa, kana na gaida su suka amsa. Kun tashi kenan? Na gyaɗa masa kaina ina zarcewa da faɗin dama ina so na je gida wajen ka na baka haƙuri akan abin da ya faru game da waɗannan kayan. Ya yi saurin ɗaga mana hannu alama baya son sauraron ragowar zancen. Abin da ya faru ai ya riga ya wuce, sai dai a kiyaye faruwarsa a gaba. Na ji wai baki da lafiya. Tun lokacin nake son na zo na duba ki, amma ina gudun abin da zai iya zuwa ya dawo, shi yasa ma ban zo ba. Shine na zo Islamiyya. Me yake damun ki ne haka Amatullah? Duk kin rame kin faɗa kamar baki ba. Me ya zafi haka? Na sauke tagwayen ajiyar zuciya kafin na samu zarafin faɗin zazzaɓi ne, sai kuma yanayin karatu. Amatullah, kar ki faɗi saɓanin abin da yanayin fuskar ki ta riga ta nuna. Tabbas akwai wani abu da yake faruwa, ko kuma in ce akwai abin da yake damun ki. Na yi shiru ba tare da na ce masa komai ba. Na risina da ƙwayoyin idanuna ƙasa. Alasan, dan Allah kar kai sanadin zubar hawaye daga fuskar wannan kyakkyawar halitta. Furucin abokinsa kenan ya ƙara sassauta aman muryarsa ya ci gaba da cewa ƙanwata, me yake damun ki ne? Na ɗago idona ne masa kallo guda, na janye a hankali na ce babu komai. Yaya Alhassan, yin an ce zancen, shikenan ba zan matsa miki ba. Amma kuma menene ina miki fatan samun mafita cikin gaggawa. Ranar yaushe ne walima taku? Na yi murmushin ƙarfin hali, gobe ne da ƙarfe 9 na safe. Ya jinjina kansa. Me kike so in taho miki da shi? Tunda Umma ta hana ni yin wancan aikin alkhairin da na niyya. Zuwan kama kaɗai ya wadatar da ni, ba sai ka zo min da komai ba. Ya tsuke fuskarsa. Idan ba za ki faɗa ba aiko duk abin da na niyya shi zan kawo. In ya so idan kin ga dama in na baki ki watsar ko ki kyautar, wannan kuma ra'ayinki ne. Na saki takaitaccen murmushi, to shikenan na bar maka zaɓi, duk abin da ka taho min da shi ina maraba da shi. Ni ma da za a yi na'am da ta kyautar da na yi. Furucin abokinsa kenan da ya sa na ɗago ido ne masa kallo guda na mai da idanuna. Na kawar da magana ta hanyar cewa ya Alasan, dan Allah ka sanar da Anti Zulaiha ma, dan ban sanar da ita ba. Ya riƙe haɓa. Ai duk dangi babu inda ban shelanta cewa ƙanwata ɗaya tilo za ta yi sauka ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Gayya guda za ki gani ma a rana. Yanzu dai ga wannan ki wuce ki hau abin hawa ki wuce gida. Na gama garba tana kawo kai. Ya ƙare zancen yana miƙo mini ₦500 ɗin da ya zaro daga cikin aljihunsa. Na amsa tare da masa godiya. Sai da na tsallaka titi na shiga Napep, kana na ga sun tafi. Ina sauka a layinmu na hango Amira tsaye da Bashir a ƙofar gida, do suka zubo min na mujiyarsu. Na sa kai zan shige cikin gida kamar ban gansu ba, Amira ta dakatar da ni. Amatullah, ki ga kin yi baƙo ba ne? Amira, dan Allah na gaji, dan Allah ki banni. Yana ƙare zancen na shige ciki, ta rufa min baya tana shan gabana. Me yasa kike haka ne Amatullah? Ai ko ba za ki ce da shi wani abu ba, ya dace ki saurare shi ki ji da abin da yake tafi. Wanda ya damu da ke da halin da kike ciki a tunanina ya wuce wulakanci a gare ki. Wai da wani yare kike so ne miki bayani nake fahimta? Na gaya miki bana son ganin wata alaka ta ƙara haɗa da wani ɗa namiji.
Ko da kuwa ta gaisuwa ce, matuƙar shi ɗin ba wai ya kasance muharrami na ba ne. Na yi zancen ina ƙoƙarin wuce ta, ta riƙo hannuna gam. Kar ki manta fa ke kika ba shi dama. Kar ki zama mai karya alƙawari mana. Da ɓamɓare hannunta daga jikina, ki je ki ba shi haƙuri, don ba zan iya sauraron sa ba. Ina ji a jikina ma kamar wannan ce haɗuwar mu ta ƙarshe da shi. Ban jira abin da za ta ce ba, na wucewa ta ciki. Kai tsaye na nufi ɗakin mu, baki na ɗauke da siriri ya sallama. Na tsuguna har ƙasa na gaishe da Umma da na iske zaune a falo tana ƙirga wasu kuɗaɗe masu yawa. Ba ta amsa mini ba, har na gaji da tsugunan na tashi zan shiga ɗaki, kana ta magana a gajarce. In kin shiga ɗakin akwai saƙonki a kan katifa. To, na amsa da shi duk da kuwa ina buƙatar ƙarin bayani, sai dai san ban ga fuskar yin hakan ba. Na wuce cikin ɗakin, yana shiga na fige hijabi na na aje, na suri leda da na gani akan gado na buɗe. Hijabi ne a ciki sai kuma ɗinkin doguwar riga da aka watsa stone sai fito ya shar da shi. Wani ihun daɗi da farin ciki na saki a lokaci guda ina faɗa kan gadon ina tsalle tsaban murna. Na rungume hijabin ina ta washe haƙwara kamar wacce aka biya wa kujerar haji. Tabbas Umma ta faranta min, dan na daɗe da cire tsammanin cewa zan yi ankon hijabi da atamfar walimar mu, dan bayan abin da ya faru lokacin da ya Alhassan ya kawo mana waɗannan kayan. Sai da na ƙarashi murna ta na fito na yi wa Umma godiya baki na har kunne. Rabon da na tsinci kaina cikin makamancin irin wannan farin cikin tun kafin wannan ibtila'i ya faru da ni. Sai dai kalaman da ta tare ni da su su suka sanyaya min jiki matuƙa. Ki dai mai da hankali akan karatunki sosai da sosai. Daga ni har mahaifinki mun yarda da ke ne, shi yasa ma muka tura ki wannan islamiyyar. Kafin ta ce wani abu na fashe da kuka har jikina na rawa. Ta yi sakake tana kallo na kamar bata taɓa ganina ba. Kukan kuma na me? Tashi ki bani waje idan ba za ki rufe min baki ba. Haka na ci gaba da kukan har aka kiran sallah magariba. Tun Umma tana mamaki na ta tashi ta bar ni a wajen. Na tashi da kyar na je na alaula na dawo na gabatar da sallah. Dan kafin na idan nake jin wani zazzaɓi mai zafi yana ƙoƙarin riƙe ni. Yana idar da sallah na ɗauko Ƙur'ani na soma karatu cike da shauƙin abin da nake karantawa haɗi da sanin fassararsa. Haka kawai ranar na tsinci kaina a cikin wani irin matsanancin kwanciyar hankali da wanzuwar nutsuwar ruhi. Ji nake kamar gari ba zai waye ba, balle har mu taru a filin walimar. Ranar mursisi na kafe akan ba zan je gidan Hajiya ta sallah ba saboda shirye-shiryen walimar mu gobe. Abba ya kawo wake kwano 2 da wasu kayan miya, ya ce a yi alala na sauka. Sannan ya bani ₦2,000 ya ce na zoɓo. Duye da na so hana Amira sanar da Mansur labarin walima sai da ta zagaye ta sanar da shi. A daren ranar ya zo, shi ma ya yi mana siyayya sosai, sannan ya ce zai halarci walima da izinin Allah. Haka muka sarfa waken na muka shanya, muka je muka siyo kayan haɗin zoɓo. Ba mu kwanta ba sai ƙarfe 11 saura, na yi wanka na ɗauro alwala na zo na gabatar da sallah raka'a 2. Na dinga zabga godiya ga mahalicci na a cikin sujadata ta ƙarshe. Yana ɗagowa na ɗauko Ƙur'ani na na buɗe na soma karantawa. Ban dakata ba ƙarfe 2 na dare kana na rufe Ƙur'anin. Doye da na so na rintsa bacci ya gagari idona. Haka ne ta juyi har aka kira sallah a salatu. Ladanin na kwala kiran sallah ne zumbur na tashi na zauna. Na fito ne alaula. Ina ƙoƙarin koma ciki Amira ta fito. Ta dalle min idanuna da hasken torchlight ɗin wayarta tana min tsiya. Hafiza Amatullahi. Na yi murmushi ina kare hannuna daga hasken torchlight ɗin haɗi da faɗin zaki sallah ne ki fito mu zo mu yi aiki ko kuwa. An gama ranki ya daɗe. Ta amsa da shi. Ban tanka mata ba na koma ciki na yi sallah. Sai da na ƙara tilawa karatun da zan gabatar a wajen taron kana na fito. Muka wanke waken tare da Amira muka kai niƙa. Muka dawo muka soma ƙuƙƙullawa. Kan gari ya haske tuni ya dahu. Muka ɗauko lemukan da Mansur ya kawo muka sassaka a leda tare da alala biyu. Sai da muka samu leda 53. Muka ƙulla zoɓon ma, Amira ta ce tunda mun saka lemo a leda, na bar wannan na ba baƙina. Zoɓon kuma na da na ƙawayena, ni ma kuma sai na yarda da hakan. Muna cikin aikin zoɓon, baban Adnan ya fito cikin shigarsa ta kayan aikinsa, yana karkaɗe hularsa, yayin da matarsa take biye da shi kamar jela. Amira ta taɓo ni, ga mutanen fa, wallahi sai na masa magana ko dan na kula da ita da safiyan nan. Ki rufa kanki asiri dai. Bata ji abin da na ce mata ba, dan sai da ta aikata abin da ta yi niyya. Ta lankwashe murya tana faɗin barka da fitowa baban Adnan, har an fito kenan? Allah dai ya saka muku da alkhairi, don wannan aikin naku ba kowa ne zai iya yin sa ba. Take washe baki kamar gona auduga, barka dai Amiratuwa. Kuna ta aiki kenan da safen nan. Biki kuke da shi ne ko suna? Au, wai dama baka sani ba? Amatullah ce za ta yi sauka yau. Sauka da irin wacce na sani na izu 60 ko kuwa?
Ta gyaɗa kanta, ƙwarai kuwa shi fa. Zai yi magana maman Adnan ta amshe zancen. Ya dai kamata ka wuce ka tafi aikin gabanka. Ya juyo ya wurga mata wani mugun kallo da ya sa ta yi saurin yi wa bakinta linzami. Ya zaro wasu kuɗi daga cikin aljihunsa ya ƙirgo 5,000 ya miƙa Amira. To ga wannan ku ƙara a yi hidima, don ina da aiki da yawa ne ma da zan halatta. Amma ko yanzu bata ɓaci ba, sai a yi hotuna a kawo mana mu kashe ƙwarƙwatar idanunmu. Kafin Amira ta kai ga amsar kuɗin, mama Adnan ta yi wuf ta kai hannu ta wabce. Wallahi ba za ku yi amfani da kuɗin nan ba. Me haɗin kifi da kaska da har za ka ɗauki kuɗi ka basu? Tana rufe bakin ta ya wanke ta da mari. Ba ta kuɗin nan kafin in tattaka ki a nan wajen. Babu girma babu arziki ta miƙa Amira kuɗin ta koma ɗaki tana faɗin magauta sun shiga tsakaninta da mijinta. Tun da aka fara drama har aka ƙare ta ban tsoma bakina a ciki ba, har sai da baban Adnan ya fita. Kana na ce yanzu me ya amfanin abin da kika yi kenan? Suna zaman zaman su kin haddasa masa rigima. Ta sheƙe da dariya kafin ta ce ko banza dai mun samu 5,000 a bagas, kuma ta yi asara hawayenta a banza. Na jinjina kaina cikin takaici ba tare da na ce da ita komai ba. Haka Ustazu Abdulwahab ya fito ya same mu, muka gaishe shi. Amira ta shelanta masa cewa yau za mu yi walima sauka Alƙur'ani. Ai ko ya nemi waje ya zauna ya soma zubo min ruwan addu'o'i da ya mana fatan alkhairi. Ya kuma nemi da ne masa kwatancen Islamiyyar, insha Allah amaryarsa za ta je a madadinsa. Kafin ƙarfe 8 mun kammala komai, har na yi wanka na kimtsa cikin sabuwar atamfar da hijabi na wanda ya amshe ni sosai. Abba ma sai da ya yaba da shigar da na yi, na ɗauko niƙab na ɗaura a kai. Tare muka tafi da Amira, abincin kuma su Umma ne za su taho da shi idan za su zo. Muna isa cikin Islamiyyar Malam Suleiman ya aika aka kira mu ni da Al'amin da Aliyu da suka sha ankonsu, farar shadda da rawani sai sheƙi da ƙamshi suke baza. Sai da muka yi bitar karatun da za mu yi a wajen, suka gyara mana inda ya kamata, kana muka fito lokacin waje har ya ɗau harama. Filin makarantar ya sha ado, an kafa rumfuna da kujeru. Babban taro aka shirya mana, kasancewar an haɗe murnar walima tamu da ta bikin murnar cika Islamiyyar shekaru 10 da kafuwa. Muka zazzauna inda aka tanada domin mu, masu ɗaukar hoto sai hasko mu suke yi. Na ji kaina ya sara, jikina ya ɗauki zafi. Tsaba zumuɗi ko abinci ban tsaya na ci ba haka na taho. Lokaci guda na ji wajen ya ɗauki kabara ana faɗin isowar Sheikh Dawud gaskiya dokin ƙarfe tare da shaƙiƙin ɗansa namiji ɗaya tilo. Doye da na so ganinsa cikin cincirin da mutanen da suka kewaye shi sun hana ni ganinsa. Sai da Malam Aminu ya magana cikin lasifika kana wajen ya nutsu. Ya kira Rauda Salisu a matsayin ɗalibar da za ta buɗe taro da addu'a. Sai a lokacin idanuna suka sauka akan Sheikh Dawud. Take ƙirjina ya buga na ƙara ƙura masa idanu. Tabbas shi ne wanda na gani a tasha har yi min maganar banza tare da ƙoƙarin taɓa jikina. Haka zalika yanzu ma shi ne a zaune cikin kamala da nutsuwa. Duk wanda zai gaishe shi sai ya durƙusa har ƙasa. Ga can Anti Sawwama da su Yaya Alhassan sun iso. Abba ma ya iso tun ɗazu. Umma ma suna hanya tare da ummata. Mun yi waya da ita ta ce sun kusa isowa. Na jiyo amma murya Amira ta yi zancen a daidai saitin kunne na. Na yi kamar zan tashi na je wajen su Malam Suleiman ya yi mini ido akan na koma na zauna. Babu yadda na iya haka na koma na zauna. Sai da aka gabatar da jawabi sosai, sarakuna da 'yan siyasa suka tashi suka yi nasu jawabin. Kana Malam Aminu ya fara kiran Aliyu a matsayin wanda zai fara gabatar da karatu. Ya tashi ya yi karatun cikin tsantsan nutsuwa da fitar da haƙƙin kowane harafi. Wajen ya ɗauki kabara, aka ayyana shi a matsayin wanda ya zo na uku, kuma ya kasance ɗalibi mafi ƙwazo na shekara. Aka kira wani basarake ya ba shi kyautarsa da makaranta ta tanadar masa, sannan shi ma ya ƙara masa da kyautar zunzurutun kuɗi har ₦100,000 tare da fatan alkhairi da addu'o'in da ya dinga yi masa. Har na yi shiri don na sa a raina cewa ni za a kira a matsayin ta biyu, haka ma sauran ɗalibai don duk sai waigowa suke suna kallo na. Kwatsam muka ji an kira sunan Al'amin. Jikin kowa ya sanyi, hatta shi Al'amin ɗin da kansa. Dan bai fito ba har sai da aka ƙara maimaita sunansa a karo na biyu kana ya tashi. Ya je ya karatun jikinsa gaba ɗaya babu ƙwari. Shi aka ayyana a matsayin wanda ya na biyu. Aka kira ɗan takarar kansilan yankinmu ya bashi kyautarsa da makaranta ta tanada domin shi. Aka yi musu hoto. Daga haka ya dawo ya zauna gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Amatullah Munir! Malam Aminu ya kwala kiran sunana a cikin lasifika. Take zufa ta keto min. Ina ɗago kaina muka haɗa ido da abbana. Fuskarsa a washe cikin tsananin farin cikin da har sai da naga hawaye a idanunsa. Na tashi na isa kan mambarin ina karanto a uziya da bismillah. Wajen ya kaure da kabara. Na ci gaba da karatun Suratul Maryam cikin sanyin murya. Wajen ya shiru. Yana cikin karatun na hango shigowar Umma da Umma Amira.
Sai da na karance surar nan tas, kana aka yi kabara. Da alama hatta su Malam Suleiman sun ji daɗin karatun da na yi fiye da na sauran. Aka bayyana ni a matsayin wacce ta yi na ɗaya. Aka kira wani basarake ya bani kyauta, ya kuma bani wasu kuɗaɗe da ban san adadin yawansu ba. Zan tafi aka ce na tsaya, aka ƙara ayyana ni a matsayin gwarzuwar shekara, kuma ɗaliba mace ta farko da ta sami irin wannan nasara cikin shekaru 10 da kafa Islamiyya. Sannan aka ayyana ni a matsayin ɗaliba mafi hazaƙa a cikin ajinmu. Malam Aminu ya ɗauko kyautar da za a bani, ya kira sunan Sheikh Dawud a matsayin wanda zai karrama ni da kyautar. Ya taso cikin shiga alfarma. Tunda ya taso nake bin sa da kallo har ya iso wajen. Ya karɓi lasifika ya soma jawabi. Yau na cika da murna da farin cikin ganin yadda aka yaye ɗalibai masu yawan gaske, kuma duk sun haddace littafi mai tsarki. Ina jinjina malaman ku ƙwarai da gaske da suka tsaya kai da fata wajen tabbatar da kun samu ilimi mai inganci. Wannan ɗalibar da ta yi na ɗaya kuma ina mata fatan alkhairi da addu'a dacewa a cikin rayuwarta. Sannan idan mahaifi ko mahaifiyarta suna wajen wannan taron, ina so ya taso ya hau kan mumbari domin na yi masa wani albishir. Aka dinga kwarara kabara har Abba ya iso wajen, suka yi musabiha, kana Sheikh Dawud ya ci gaba da jawabinsa. Bawan Allah, da farko ina taya ka murna domin Allah ya maka arzikin da ba kowa yake dacewa da irinsa ba. Wannan ɗiya taka zinariya ce a cikin zinaru. Idan akwai wani karatu da take yi ko kuma za ta fara, to na ɗauki ɗawainiyarta daga yanzu har zuwa ta gama. Idan kuma daga nan aure za ta yi, to na ɗauki nauyin yi mata kayan ɗaki da duk wani abu da ake yi wa ‘ya mace yayin bikinta. Zan karrama ta cikin alkyabba mafi daraja da tsada. Gaba ɗaya wajen ya ruɗe da aka ɗauko ta alkyabba mai tsananin sheƙi da ƙyalli, wadda ko daga kallo guda ka san cewa mai tsada ce, balle kuma a ce ka murza ta a jikinka. Ya ɗora mini ita a kaina, idanunmu suka sarkafe cikin na juna. Take na ji raina yana tafasa, sakamakon wani irin kallo da yake mini da na kasa gano ma'anarsa. Abba na sai godiya yake zuba yana yi yana ƙarawa. Dan takarar kansila da sarakuna da suka gaisa da shi tare da yi mini kyaututtuka masu tsoka. Ina taya ki murna matuƙa kuma ina da Allah ya sanya albarka a karatunki. Da sauri na ɗago kaina don tabbatar da mamallakin wannan muryar da ta kasa gogewa daga cikin kaina. Sharaf idanuna suka sauka a kansa. Yana tsaye a gabana, fuskarsa ɗauke da maɗaukakin murmushi. Hannunsa riƙe da Alƙur'ani da aka yi wa ado da wasu irin zare masu jan hankali. Ya miƙo, sai dai mamaki ya hana ni karɓa balle na ce da shi wani abu. Sai da na ja dogon numfashi na fesar kafin na ce, Muhammad Taufik ko? Ya sakar mana murmushi yana faɗin, karɓi mana, kin tsaya kina ta kallo na. Jikina a sanye kamar kaza da aka kwarara ruwan zafi, na kai hannu na amshi Ƙur'anin. Ina taya ki murna, Allah ya albarkaci karatun da kika yi. Kafin ku tafi zan neme ki. Kaina kawai na girgiza masa. Kafin na ce wani abu Malam Aminu ya iso wajen ya kira ni gefe. Amatullah, mu je, Shek yana son magana da ke. Take na ji ƙirjina ya buga, ya yi gaba ina bin sa a baya har gaban Shek. Na durƙusa a ƙasa. Ya ƙura mini idanu kamar zai cinye ni ɗanya. Ya ɗauko wasu littattafai ya miƙo min. Na miƙa hannu zan karɓa, sharaf na ji ya riƙe hannuna gam. Ba shiri na ɗago ido ina kallonsa, sai dai ko a jikinsa. Sai murza mana hannuwa yake. Sai da na sa ƙarfi kafin na ƙwace hannuna. Na yi zambur zan tashi, wani jiri ya ɗauke ni. Doye da na so tsayawa akan ƙafata lamarin ya ci tara. Malam Aminu da yake kusa da ni ya saurin karɓar Ƙur'anin da yake hannuna da sauran kyaututtuka. Lonai baya na faɗa a ƙasa. Yana jin kaina yana juya, jikina gaba ɗaya ya sake. Mutane suka cika a kaina, yana ta ganin su dishi-dishi. Amatullah, lafiya kike kuwa? Muryar yaya Alhassan kenan da ya kasance abu na ƙarshe da na ji kafin hankalina ya gushe. Aka ɗauke ni riɗi-riɗi sai asibiti. A hankali na soma buɗe idanuna da na ji sun min matuƙar nauyi, yana ƙarewa ɗakin da nake ciki kallo. Sai da na ƙarewa ɗakin kallo na tabbatar da cewa asibiti ne. Ummata, Umma Amira, Anta Sawama da kuma Amira, Anta Zulaihat su kenan a cikin ɗakin. Suka fara jeranta mana sannu, wani na bin wani. Kafin na kai ga amsawa, Abba, Yaya Alhassan, Umar da Malam Suleiman suka shigo cikin ɗakin. Cikin wani irin matsanancin firgici da tashin hankali. Na lura idan Abba har da hawaye, ya kafe ni da su kuwa kamar ya ga wata sabuwar halitta. Kafin na yi aune ko na ce wani abu da na Abba ya wanke ni da mari. Yana ɗagowa ya ƙara wanka mini wani marin. Su Umma duk suka ta taso suna tambayar ko lafiya? Da akwai magana wai gawa ta riƙe mai wanka. Ai duk abin da zai sa baban Amatullah ya mare ta, to ku biyo ni a gaba domin jinsa.
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.